والآخرة. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, kala ya ce: man naffasa an mu'minin kurbatan, wanda duk ya kautarwa mummuni kurbatan, wani bakin ciki, min kurabi yawmi, min kurabi dunya, daga dangin bakin cikin da ka iya samun mutum a nan duniya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, to Ubangiji zai kautar masa wani bakin ciki daga cikin irin bakin cikin da ka iya riskar bawa a gobe kiyama. Wani mummuni yana fama da wahalar rayuwa, sai ka taimaka masa, ka ije masa wannan bakin cikin nashi. An rubuta masa magani a asibiti, baya da kuɗin da zai saya, sai ka je ka sayo ka bashi. An ba shi notice a gidan haya, ko bayar da kuɗin ko a sallame shi daga gidan, sai ka zo ka bayar da kuɗin da ake bin sa, ka ƙara masa na wata 6 a kai masu zuwa. Ayan da fasta an mu'minin kurbatan ke. Duk wanda ya wannan, ranar tashin kiyama cikin dangin bakin cikin da ka iya samun mutum, Allah zai yaye masa wani a can. Ba nan ba, can za a yaye maka wani, yayin da ba mai yayewa sai shi Allah din. A nan ko in kai masa rowa sai wani ya baki, kai a can gurin idan Allah ya baka ba wanda zai baka. Wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya kawo sauƙi ga mutumin da yake cikin tsanani, fi dunya, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Ubangiji zai kawo masa sauƙi a duniya da lahira. Mutum ne yake cikin wani tsanani sai ka ba shi sauƙi. Kamar mutum ne kana bin sa ba, ana bin sa bashi, sai ka taimaka masa biya, kaga cikin tsanani kenan, ka kuma sai ka taimaka masa. Ko kai ne mai bin shi bashin sai ka yafe masa, ko kuma lokacin biya yayi ba da abin biya sai ka ƙara masa lokaci, ka ce bari har zuwa wata mai zuwa, ko har wata 2 masu zuwa, ko har wata 3 masu zuwa. Ba a cewa bari sai lokacin da ka samu ka kawo, ba a yin wannan. Dole sai an kai dai lokaci, sai dai in ya kasa ka ƙara masa wani. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman. Ba a yin bashi ila ajalin gairu musamman, cewa in ka samu ka kawo. Dole a sa lokaci, wata 2, wata 3, ku sa shekara 10 ma dai ruwanku, a kayyade lokaci. In ya samu kafin lokaci ya kawo sai a karɓa, in lokaci ya bai samu ba to sai a yi ƙara masa jinkiri zuwa wani lokaci. Shine wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara. Idan mutum yana cikin tsanani to a yi masa jinkiri zuwa wani lokacin. Amma wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lam, in kuna da sauƙin da za ku yafe bashin to shi aka fi so gare ku, shi aka fi so gare ku. Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, duk wanda ya sitirce musulmi, Ubangiji zai masa sutura a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Lalle Ubangiji yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya kasance mai taimakon dan uwansa musulmi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda duk ya kama wani tafarki yana neman ilimi a wannan tafarki, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, a sakamakon haka Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Falalar neman ilimi kenan. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi to sai Allah ya sauƙaƙe masa hanya ta samun shiga aljanna cikin ruwan sanyi ba wahala. Duk wanda ya tsaya jahilci kuwa to sai an rufe masa ƙofar aljanna ba tare da ya fahimta ba. A nan ba yana nufin sai ka zanto wato da safe har zuwa dare neman ilimi ba. Allah akalli ka taso daga aiki ƙarfe 5, kar ka yi rowa da awa 1, awa 2, ka je ka saurari Qur'ani, ka je ka saurari hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dauki alari ka je ka koya, ɗauki karatun Qur'ani ka je wani ya koya maka juzu amma ɗin nan.
A rinka dora maka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin wannan. Kada ka ce kai kai girma da koyon wannan. Wannan shine hanyar ka ta shiga aljanna. Domin wannan lokacin da ka taso daga aiki ƙarfe 3, daga nan har zuwa ƙarfe 11 na dare fa, ko dai kai karta, ko kai ludo, ko kai ƙwallon kafa, kamar yadda yanzu ɗan suna can haka ba zo karatu ba ne, ko ka tsaya kallon labaran duniya, CNN, wace ce wace ce, duk sai ka kashe lokacin a shirme ba tare da ka amfana da shi ba. To ka ba musulunci awa ɗaya kawai, ka je ka koyi ilimin addinin musulunci. Wannan kana ɗan sanda, kana soja, kana director general, kana commissioner, duk wannan ba zai hana kai wannan ba. Kana likita, kana malami a jami'a, duk wannan ba zai hana ka zo kai wannan gwagwarmayar neman ilimi ba. Awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, awa 2, ka baiwa lokaci, ka bayar da lokacin ka don koyi ilimin addini. Wannan wajibin ka ne kai haka. Duk wanda ya wato ya kama hanya yana neman ilimi, Ubangiji zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna kai tsaye. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu yanda za a yi mutane su taru a cikin wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, kamar masallaci kenan, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin littafin Allah a tsakaninsu da juna, illa nazalat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka a kansu, wa ghashiyatuhum rahma, sai rahama ta lulluɓe su, wa haffatuhum mala'ika, sai mala'iku sun zagaye su, wa zakarahum Allah fi man indahu, sai kuma Allah ya ambace su a fadar su ta mala'ikunsa, a wurin waɗanda ke wurin su na rundunar mala'iku. Wa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikinsa yayi santa da shi, bai yi gaggawa da shi ba, dangantakarsa ba za ta yi gaggawa da shi ba. Ma'ana ranar tashin kiyama da aiki ake hukunci, ba da dangantakar gaba. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaalu. Anan gidan duniya za a ce wani dan wani ne a yi masa alfarma, wani dan gidan minista wani ne a yi masa alfarma. A lahira ba alfarma. Wa ya zo da imani da aiki na gari? Ba mai tsira sai wanda yake atallaha bi qalbin salim. Imani, aiki na gari ake buƙata. Don haka duk mutumin da aikin sa yayi kaɗan, dangantaka sa ba za ta ƙara masa komai ba a gobe kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku ƴaƴan Banu Abdul Muttalib, ku tsamar da kanku daga wuta, domin ba zan amfana muku komai ba. Ko ƴaƴan Banu Hashim, ku tsamar da kanku daga wuta. Ke Fatima, ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin ko bintu Muhammadin, duk ya halatta al-irabi. Yace salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Tambaye ni cikin dukiya ta abin da zan iya baki a nan duniya, a gobe kiyama wallahi ban isa in tsarar da ke komai ba. Dan haka dangantaka ba ta amfani a gidan lahira sai idan ka aiki na gari. In ka ga dangantaka ta amfani, an shiga aljanna. Wannan idan ɗa da iyayensa sun shiga aljanna, to wani yana benan sama, kamar uba na benan sama, yaro na benan ƙasa, to sai a ce bari a daɗa dawa uban nan, bari a tunta da ɗansa shi ma ya je wurin. Ɗansa bai yi aikin da zai kai wajen ba, amma tun da babansa yana wajen sai a ƙara masa mukami, shi ma sai ya je wajen. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم، ko la lagwa fiha wala ta'thim, wa yatufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu', har zuwa ƙarshen ayoyi. To a nan gurin ne idan ya kasance da ɗa da mahaifi duk sun zama nagari, to shi kenan in mahaifi na benan sama, dan a daɗaɗa masa rai sai a kawo masa ɗansa wurinsa. Shine abin da wannan aya take nufi. Amma in uba yana cikin aljanna, ɗaya ya aikin da aka kai shi, to ba a tsamo ɗan nan daga wata don mahaifinsa. An gane ko? Wato matuƙar ya mutu yana kafirci kenan zai dawo wuta, mahaifinsa ba zai iya tsamo shi ba. Allah ya tsare mu.